عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ranar Talata, wanda yau watan Muharram yana da kwana 28, 1445 hijiriya, kuma yau muna 15 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya. Yau insha Allah za mu cike ƙarshen karatunmu na babu jami'u targhib sala a cikin kitabu qasr salat safar, wanda shi ne kitab na tara a cikin littafin al-Muwatta ta Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wanda mun karanta zuwa hadisin ƙarshe. To abin da ya rage mana a karatun wanda muka tsaya da kusan Januwari shine dan abin da ya karkare mana ya zama shi ne na ƙarshe game da abin da ya shafi fawaid da ke cikin wannan hadisi. Bismillah, hadisin Abu Hurairah ta Malik.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام مروان عبيد الله بن يحيى رحمه الله: وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب مكان كل عقدة: عليك ليل طويل فارقد. فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، وإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقدة، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان.
قال رحمه الله تعالى: وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد. Abu Hurairah ya ce manzo Allah sama yana cewa shaytan yana zuwa yi kitso akan kowane ɗaya daga cikin ku in ya kwanta bacci, sai ya masa tukar kitso guda uku, kuma sai ya zo ya dinga ce masa: alaika laylun tawilun farqud, akwai ragowar dare da mai tsayi a gabanka, da ka ci gaba da baccinka, kwanta ka ci gaba da bacci. In istayqadha fa dhakara Allah, amma idan mutum ya farka ya iya saurari shaitan ya ambaci Allah, in halal uqdatun, sai kitso ɗaya ya warware sakamakon ya tashi ya ambaci Allah. Fa in tawadda'a, idan ya kuma tashi ya alwala, in halal uqdatun, sai kitso na biyu ya warware. In sallah, da yayi sallar nafila a cikin daren, in halal uqdatun, sai kitso na uku ya warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai ya wayi gari cikin nishadi da kuma daɗin rai. Wa illa asbaha khabithan nafs, in kuma bai tashi ya ambaci Allah ya yi alwala ya yi sallah ba, to sai ya wayi gari cikin ɓacin rai, kaslanin, kuma a cikin ƙiuya. To wannan hadisi da Imam Malik ya kawo, mun yi bayanin sa cewa hadisi ne da yake bayani akan mahimmancin tashi a kiyamul laili, kuma duka abin da yake tattare da hadisin gwargwado wanda aka yi ambata na fawaid game da farko-farkon hadisin zuwa ƙarshen sa mun kawo. Abin da ya rage mana shine, shin akwai ambaton Allah da ake so ka yi ka tashi, ko kuma kowane irin ambaton Allah in kai zai sa wannan kitsan na shaiɗan guda ɗaya ya warware? To hadisi ya tabbata daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wal hadisu akhrajahu Abu Ya'la fil Musnad wa rawahu al-Imam an-Nasa'i an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza dakhala ar-rajulu baytahu aw awa ila firashi tadarahu malakun wa shaytan. Idan mutum ya tafi gidansa zai kwanta, To shedan da mala'ika suna zuwa su maza maza su biyo shi. Shedan ya taho ta hanyarsa, mala'ika ma sai ya taho ta hanyarsa. Fa yaqulu al malak, sai mala'ikan ya ce masa iftah bi khairin, wa yaqulu shaytan iftah bi sharrin. To abin da muke so ka buɗe a rayuwarka da alheri, haka mala'ika zai ce, shi kuma shaytan sai ya ce da sharri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa fa in huwa qala, idan ya ce alhamdulillahi alladhi radda ilayya nafsi ba'da mautiha, da ka farka din shedan yana nan, mala'ika yana nan. Da ka tashi farkawa sai mala'ika ya ce fara abin da zaka fara da alheri, shedan kuma sai ya ce fara abin da zaka fara da sharri. To idan ka ce alhamdulillahi alladhi radda ilayya nafsi ba'da mautiha, da ka faɗi wannan addu'ar, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya dawo min da raina bayan ya ɗauke ta, walam yumitha fi manamiha, bai riƙe ran ba lokacin da na yi bacci. Alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi, kuma ya karanta wannan aya. To da zarar ya faɗo haka, fa in huwa kharra min firashihi famata kana shahidan. To da zai faɗo ma daga kan shimfiɗarsa ya mutu, to da ya zama shahidi. Wannan ya nuna mana kenan akwai irin ambaton da ake yi daga cikin nau'o'i na ambato da ake yi idan an kwanta bacci. Ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisin Ubadah ibn Samit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'arra min al-layl fa qala hina yastayqif, wanda duk ya tashi cikin dare lokacin da ya farka sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wanda duk ya karanta wannan addu'ar in ya tashi daga bacci, to summa da'a, sannan yayi addu'a ya ce rabbi ghfirli, Allah ka gafarta mini, ghufira la ko ghafara la, Allah zai gafarta masa. Aw qala da'a ustujiba lahu, ko in yayi addu'a za a karɓi addu'ar ta sa, wa in qama fa salla qubilat salatu, in ya tashi ya salla kuma Allah zai karɓi sallarsa. Ga addu'ar nan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, wannan kowa ya iya ta ko? Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ita ma kowa ya iya ta ko? Wala hawla wala quwwata illa billah, rabbi ighfir li. Wannan su ne zikirai guda uku. To da kayi, to ka riga ka kori wannan kulli ɗaya na shedan, wannan kitso ɗaya da shedan ya maka. Amma zahirin hadisin bai iyakance cewa sai wannan addu'ar kawai mutum zai ba, duk addu'ar da kai fi ma yabdu wallahu a'lam, Allah subhanahu wata'ala zai kaddara cewa wannan kullun da shedan ya maka zai tafi kai tsaye. Amma dai wannan addu'ar ta daga cikin zikirai masu muhimmanci da ya zama wajibi duk musulmi ya kiyaye shi. Da ka farka daga bacci ko tsakar dare ne, ka ce la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, rabbi ighfir li. Sannan sai kai addu'a, duk abin da ka roƙa Allah zai baka insha Allah. Allah ya sa mu dace. To a cikin hadisin akwai falalar qiyamul laili, wanda falalar qiyamul laili magana ce wacce take mai tsayi, ya zo a cikin Alqur'ani, ya kuma zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabi bayansa waɗanda suke tashi cikin dare suke yin sallah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. To haka kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul Zumar yake cewa wa idza massal insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qablu waj'ala lahu andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar Amman huwa qanitun ana al-layl, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Wasu malaman suka ce wannan kira ne zuwa ga kiyamul laili, ai ya kai wanda yake tsayawa cikin dare yana sujada, ya tsaya yayi sujada, ya tsaya yana ta yin raka'o'i, yana jin tsoron lahira, yana kuma fatan samun rahamar Ubangiji. Innaka min ashabil janna. Tunda wancan an ce tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar, to kai kuma ya kai mai tsayawa kai qiyamul layl. Shi yasa ya zo a qira'a mutawatira aman huwa qanit, ayyaman huwa qanit, innaka min ashabil jannati. Wannan shine abin da za a fahimta. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Qul ya ibadiy alladhina amanu ittaqu rabbakum lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardu Allahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Az-Zumar. To ya kwazo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama masu tarin yawa da suke nuna falalar qiyamul laili, amma saboda ba a babu qiyamul laili muke ba, a wani babi muke daban, amma ba zai kamar yadda muka saba a karatun namu duk inda fa'ida take mana faɗa. Hadisi ya tabbata a cikin al-Mustadrak na Imam al-Hakim bi sanadin sahih wa rawahu al-Imam al-Baihaqi fi al-Asma'i was Sifat wa rawahu ghayruhu عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال mutum uku manzo Allah sama yake cewa mutum uku Allah yana son su kuma Allah yana musu dariya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana son su, yana ƙaunar su, kuma yana musu dariya. Na ɗaya daga cikin su shine wanda ya shiga filin daga, aka buga da shi, aka buga, aka buga, aka buga, har Allah subhanahu wataala ya bashi sa'a, ya kutsa cikin abokanan gaba har aka kashe shi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya masa dariya a bisa wannan abu da yayi, sai ce unzuru ila abdi kaifa sabara li bi nafsihi, ku duba ku ga bawa na yadda ya haƙura saboda ni ya ba da rayuwarsa. Sai na biyu kuma shine mutumin da yake da kyakkyawar mace, mata, kuma gashi da kyakkyawar shimfiɗa mai laushi, amma ya tashi ya bar matan nan tasa, ya bar shimfiɗa, ya tashi yana ƙiyamun laili. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kun gan shi ya ƙyale sha'awarsa da abin da yake so, kuma ya zo yana ambato na, ya tuna ni da walau sha'a raqada, da ya ga dama da sai yayi bacci, amma kuma duk da haka ya tashi yake kiyamul layl. Sai Allah ya masa dariya. Sai na uku kuma mutumin da ake cikin tafiya tare da abokanan tafiya, to ana tafiya ana tafiya, shi kuma su suna yin bacci, shi kuma tsakar dare ya tashi yana gana da Ubangiji. Wannan kaga a nan an faɗi falalan masu ƙiyamul laili har biyu, da wanda ya bar iyalinsa ya tashi yake ƙiyamul laili, da kuma wanda gashi yayi tafiya ma amma kuma bai daina ba, tare da cewa sallar farilla ma an rage masa ita ta azahar da ta la'asar da ta isha, amma da haka yake bauta Allah a ƙiyamul laili. Wanda ku duk yayi aiki Allah ya masa dariya, to ranar alkiyama ba za a yi masa hisabi ba, la hisaba alai. Kaga wannan suna cikin waɗanda la hisaba alai. Hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud daga Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama yana cewa wanda duk ya tashi cikin dare yayi sallar dare, ya samu ya iya karanta ayoyi 10, to a wannan ranar ba za a sa shi cikin malalata ba, cikin marafkana ba. In dai ka iya karanta aya 10. Fatiha aya nawa ce? Bakwai ce, saura uku. Man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin. Man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin.
Wanda kuma ya iya karanta ayoyi guda 100, to shi kuma a wannan ranar idan ya iya karanta ayoyi 100, to za a sa shi a cikin zirin waɗanda suka saba da ƙiyamar layl. Man qama bi mi'ati ayatin kutiba min alqanitin. Duk inda kaji an faɗi cewa alqanitin za a musu kaza, to wanda ya tashi ya ƙiyamar layl da aya 100, to za a sa shi a cikin su. Wa man qama bi alfi aya, wanda kuma ya iya yin ƙiyamar layl da aya 1000, kamar izu 20 kenan, kutiba min almuqantarin, za a rubuta shi a cikin waɗanda za a dinga dumbuzo musu lada ba za ma a ƙirga ba. Shi wannan kawai sai abin da ya gani na lada, dan ma a ma yi bayanin ladan ma, ai su irin wannan nasu ya huce ma misalin a ce guda lada kaza ne. Wanda ya iya karanta aya 1000 kenan. Kuma kun ga ai ana iya yi da azumi. Da akwai bayan Allah da za ga sun yi tarawihi sun yi izu ɗaya. Tarawihi sun yi izu ɗaya. Tahajjudi kuma sun yi izu 8. In ka auna sai ka ga ayoyin da aka karanta, misali Baqara da aya 200 da wani abu, Ali Imran aya 200 da Nisa'i. Kaga in ka haɗa Baqara da Ali Imran da Nisa'i an kusa aya 500. Haka dai ko? 180 da wani abu, 200, 280 da an kusa 500. Ko haka ne ko?
Haka ne.
To, na'am? Ya haura 500. An tafi 700 ba. An kusa 700. An kusa 700. To anan dai da zaka daure a rayuwarka ko yaya ne ka samu wata ranka iya yin izu, kai ka auna dai aya 1000, to za a rubuta ka cikin al-muqantari. Al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak bi sanadin sahih, wal hadith rawahu at-Tabarani fi al-Awsat an Sahal bin Sa'id as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wata rana mala'ika Jibril ya zo wurin sa, sai yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishma shi ita fa innaka mayyit, sake jikinka ka rayu, domin yau kake rayuwa, gobe zaka iya mutuwa. Ka saki jikinka ka rayu dan mutuwa zaka yi in kwananka ya ƙare. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, sannan ka aikata duk abin da kake so, amma ka sani abin duk da ka aikata za a saka maka da shi. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, sannan ka so wanda duk kake so ka so dan zaka rabu da shi. Wa'lam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl, amma ka sani darajar mumini ba wai abin da ya tara na kuɗi bane, darajar mumini ma ba wai karatun da ya tara bane kawai, sallar dare da yake yi, wanda duk ya fi ka sallar dare ya fi ka daraja. Wa izzuhu, sannan buwayar mutum mumini wanda in kana so ka ganshi da mutunci da kima, to istighna'uhu anin nas, ya zama baya roƙon mutane komai. In zaka iya hakka rayu kakka roƙi kowa komai. Wanda duk ya mai da kansa maroƙi to ya kaskantar da kansa kuma ya wulakantar da kansa. Allah ya raba mu da wulakanci. Wannan shi ma kun ga a ciki akwai batun cewa anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl, mutum ya tashi ya sallah da daddare. Al-imam Abu Dawud ya rawaito daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ji kan mutumin da ya tashi cikin dare yayi qiyamul layl, Allah ya ji kansa inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya tashi matarsa ita wance tashi ke ma ki qiyamul layl. Idan ta ki tashi ya yayyafa mata ruwa, ko ma me zai faru ya faru. Kuma Allah ya ji kan matar da ta tashi cikin dare ta yi qiyamul layl kuma ta tashi mijinta, in ya ki ta yayyafa masa ruwa, ko zai mata wani abu ta yayyafa masa ruwan, wanda dai haka ya shiga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi da Musnad al-Imam Ahmad daga Bilal Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Amin.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, jama'a, ina ba ku shawarar yin qiyamul layl. Alaikum bi qiyamil layl fa innahu da'abu salihina qablakum. Domin sarar mutane na gari ce kafin. In an ce sara, shine abin da da ka gani ka san mutum na gari ne. Misali yanzu ai mu nan saran masu kuɗi a yankin mu ɗin nan, kowa ya san sara su, kaga suna yawan zuwa umara, suna yawan yin kaza, suna yawan yin kaza, wanda in mutum yana da kuɗi ma baya yin irin wannan, sai kaga kaman ba wani kuɗin kirki ne da shi ba. Suna siyan kadarori suna ajewa. To su mutane na gari 'yan aljanna tun a da aikin su shine qiyamul layl. Manzo Allah ya ce to kuma na hore ku da yin qiyamul layl. Wa qurbatun ila Allah ta'ala, kuma kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa manhatun anil ismi, kuma tana hana zunubi. Wa takfirun lisayyi'at, sannan kuma tana kankare wa mutum zunubai. Wa matradatun lidda'i anil jasad, kuma qiyamul layl ma tana maganin rashin lafiya. Wannan hadisin Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami', amma banda lafazin wa matradatun an lidda'i anil jasad, ta fuskar tabbata da wannan isnadin, wannan lafazin yana da rauni. Shi yasa ya kawo wannan lafazin a cikin Da'iful Jami'. Al-Imam at-Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama, da Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak ta hanyar Abu Umamah al-Bahili, shi dai wannan hadisin manzo Allah yake cewa alaikum bi qiyamil layl fa innahu da'abu as-salihin qablakum wa huwa qurbatun ila rabbikum wa mukaffiratun lis-sayyi'at wa manhatun lil-ismi. Wannan hadisi ne hassanahu ash-Shaykh al-Albani wa alaihi rahmatullah. Al-Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya tashi da daddare, wanda duk ya tashi da daddare, to kuma ya tashi matarsa da daddare suka yi sallah raka'a biyu a tare, to wannan daren za a sa su a cikin list ɗin azzakirin Allah kasiran wazzakirat. Shi kai tsaye zai shiga cikin azzakirin Allah kasiran, ita kuma kai tsaye za ta shiga cikin azzakirat. To me kuma me albashin azzakirin Allah kasiran wazzakirat? Me Allah ya ce? A'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima.
أجرا عظيما
Kawai su sa ran Allah zai musu gafara kuma zai ba su lada mai yawa. Qiyamul layl raka'a biyu kawai. Al-Imam Abu Dawud da Imam Ad-Darimi sun rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a farke mun kawo wannan hadisin shine man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba min al-qanitin, wa man qama bi alfi ayatin kutiba min al-muqantarin. Sannan an Imam Muslim ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil layli la sa'atan. Ina masu bukatu ku tsaya ku ji wannan hadisi. A cikin dare akwai wani lokaci da Allah ya ware. La yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri ad-dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu. Ba yadda za a yi bawa ya dace da wannan lokacin yana roƙon Allah wani abu na duniya ko na lahira face sai Allah ya bashi. Wadhalika kulla lailatin, wannan kuma kullun ne Allah yake aje wannan lokacin, amma Allah ya ɓoye lokacin. Shi yasa zaka ga magabata na gari ba sa wasa, yadda suke yi shine idan ba su iya tsayawa daren gaba ɗaya ba, qumil layl, to suna yin illa qalila, sai su rage kaɗan. In ba su iya ba nisfahu, in ba haka ba awin qusminhu qalila aw zid alai. Wasu kuma yadda suke yi shine kamar Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yadda yake yi shine da shi da matarsa da baiwarsa kullun gaba ɗaya daren suke sallah. Ana idar da sallar isha, sai a ce to ɗaya ya fara qiyamul layl, ba zai su kuma biyun sai su kwanta su yi bacci. A haka a haka a haka har sai dare ya yi kaso 1/3. To sai kuma wannan ya ɗan gaji, kaman Abu Hurairah ne, to ita matar da kuyanga kowace tana shimfiɗa ta tana ɗakin. To a lokacin nan sai Abu Huraira misali in shi ya fara, to sai kuma in ya kai ƙarshen sulusi na farko sai a tashi kuma matar. Shi ko Abu Huraira sai je ya kwanta, bai ma kuma tana bacci. Idan ita kuma ta kai sulusi na biyu, to ita ma ta gaji, sai ta zo ta haɗu da Abu Huraira, ita kuma baiwa sai a tashe ta, ita kuma sai an kai sulusin ƙarshe dab da alfijir sai ta tashe su, sai su tashi. Haka suke yaqtasimuna al-laila aslata. To gobe kuma sai a ce to ke kuma mata fara, mu kuma ni ina bacci, baiwa tana bacci. In ta gama a taso Abu Huraira, sai a taso baiwa. Haka suke caccanja. Dan dai ya zanto in ka tashi kai ka hada da ni a addu'a, ni ma na tashi zan hada da ku a addu'a. Eh, kanu yaqtasimuna al-laila athlata. Wannan abu ne da zai yiwu, illa dai kawai mu mun fi bada himma akan al'amuranmu na rayuwar duniya. Yanzu da aka shiga cikin yanayi na rayuwa mai wahala, in ka kula za ka ga duk mai neman arziki baya tsayawa a waje ɗaya. Sai ka ga yanzu da can mutum ga iya sana'ar da yake, amma yanzu kowace sana'a ma ya samu haɗawa yake yi don neman arzikin duniya. To kaga neman arzikin lahira ya kamata a mayar da hankali akan wannan batun. Qiyamul layli yana da falala da yawa. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya makale wa al'amarin qiyamul layli, to su ma basu barta ba. Haka tabi'ai ma, akwai mutum ɗaya da an ce yayi sama da shekara 40 bai taɓa yin baccin da alwalarsa za ta kare. Tun daga sallar isha yake ci gaba da qiyamul layli da ijtihadi da komai, baya bacci sai da rana. Suna da yawa ma, sama da shekara 40 wannan alwalar da ya sallar isha da ita, to dama kuma ci gaba yake da ibada har asuba ta riske shi. Kamar Sufyan a Sa'id ibn Musayyib haka yake, baya bacci da daddare. Bishr al-Hafi gaba ɗaya ma shi ta ya ma daina kwanciya yayi bacci, in dai ma baccin ne sai dai yayi shi a tsaye ya ci gaba da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi' ibn Khusaym kullun ta Allah a tsaye yake a wani waje yana bauta Allah. In ya kunna fitila, wata yarinya a makwabtansu sai da ya mutu ta daina ganin inuwa a wajen. Ta ce kai an sare bishiyar can ta makwabta. Aka ce ba bishiya ba ce ba, mai gidan ne kullun yake tsaya yake kiyamun laili. Kuma sun tashi suna yi suna kuka. Sai na Umar kullun yana kiyamun laili yana kuka har sai da tsagu ya fito masa a wannan, kamar yadda Ibn al-Jawzi ya faɗa a cikin Sifatu Safwa, kana fi khaddaihi khattani aswadani min al-buka. Haka suke yi, ba sa sake, ba sa sake. Idan ma suka ga mutum yana taƙaitawa a kiyamul layl, to har zargin sa ake yi, ana tsoron sa. In an zo ne, in ya zo neman aure ma kaji ana waye wannan ba wanda baya kiyamul lailin nan. Sayyidina Ali Allah ya ƙara da a gare shi, bayan rasuwarsa an yi mafarki, an gan shi a cikin mafarki har yana rera wasu baituka yana cewa laulal ladina lahum sardun yusalluna wal laulal ladina lahum wirdun yaqumuna wal akharuna lahum sardun yasumuna ladukdikat ardukum min tahtikum saharan li'annakum qaumu su'in la tuti'una. Ba daban a cikinku akwai wa'anda sun ɗaukar wa kansu kullum suna ƙiyamun laili ba, kuma sun sa wa kansu wani azumi da ba sa fashin sa, azumin Litinin da Alhamis, azumin ayyamul bid 13, 14, 15, azumin Tasu'a da Ashura, azumin Arfa, azumin si wasu suna siyamu Dawud, yau sai azumi gobe su sha ruwa. Ba daban wa'annan mutanen ba, da tuni ma Allah ya girgiza ƙasar nan ta ƙarƙashin ku gaba ɗaya cikin dare ma ba ku sani, saboda da yawan ku mutanen banza ne ba sa yi wa Allah ɗa'a. Wanda daga cikin bayan Allah yana karatun Alƙur'ani, Ya ƙudirce cewa idan ya kai wani adadi na saukar Qur'ani, yana fatan Allah ya sa ya zama sadakin hurul ain. To sai bai ƙarasa sauka 40 ɗin ba, sai ya bacci wata rana. Ma'ana ba rana ɗaya zai sauka 40 ɗin ba, yana yi yana yi dai kawai sai ya ajiye, ya wahal, ya irin ya manta ɗin nan dai, kaman an tafi azumi ko an yi sallah ko kuma an tafi hajji ko an tafi wani abu dai, irin dai aka samu ɗan jinkiri ba a ci gaba ba. Wata rana sai ya bacci kawai, sai ya mafarki an nuna masa farfajiyar waje da wani waje kamar aljanna. Yana tafiya ya ga wata kyakkyawar mace kamar sarauniya. Ya nufi inda take, sai ta ce ba ni bace ba, yi gaba, ni ma ma'aikaciyar ta ce. Can ya je itarar da wata sarauniyar ita ma, ita kuma ƙasaita ta tafi waccan. Ta ce yana zuwa wajenta, ta ce ba ni bace ba, ni ma ina kula da ma'aikatanta ne, yi gaba. Yana gaba, can aka nuna masa wata matar da wato baki ba zai iya siffanta ta. Sai ta ce kai bacci kake yi kuma kana neman mace kamata a baka ni? Shekara kusan 500 ana tare nuna a cikin ɗaki ba a bar ni in fito ba saboda kai, kai kuma kana bacci. Tashi ka ci gaba da ibadarka domin ka biya sadaki na. Ta ce atakhtubu misli wa anni tanam, falawmul muhibbina anna haram, fa inna khuliqna li kulli imri'in kathira al-qiyam, kathira as-salati, kathira al-qiyam. Tace kana neman mace kamata kuma kake bacci? To haƙiƙa masoyanmu mu matan aljanna ba za su sa bacci a gaba su dinga yi. Mu an halicce mu ne ga mutumin da yake da yawan ƙiyamun laili kuma yake yawan azumi. A taƙaice dai, wanda duk Allah ya taimake shi yake ƙiyamun laili, to a haƙiƙa Ubangiji subhanahu wataala ya so shi da alkhairi. Da haka shi sa Imam Malik a wannan babi na ƙarshe ya kawo mana wannan, shine babi na 26 ko ya kawo mana wannan hadisi, babu Jami'ut Targhibi fi Salah, wanda kuma shine babi na ƙarshe.
25.
Za mu shiga littafi na 10, Kitabul Eidain. Bismillah.
قال الإمام مالك رحمه الله: كتاب العيدين، باب العمل في غسل العيدين والنداء فيهما والإقامة.
Na'am. Qala rahimahullahu ta'ala: Kitabul Eidain, littafin da yake magana akan idi na babbar sallah da na ƙaramar sallah, ko na ƙaramar sallah da na babbar sallah. Al-Eidain jam'u Eid, kuma asali an samo kalmar ne daga ada, ada ya'udu. Abinda yasa kuma ake cewa idi idi saboda an saba da shi. Wasu kuma suka ce a ma'khudun ne min al'adati, saboda ya zama sara ana yin sa. Kamar yadda Ibn Manzur al-Ifriqi ya faɗa a cikin Al-Lisan. Jam'in sa shine ana cewa ayat. Amma asalin yadda ya kamata ya zama jam'in shine idun a'awat. Amma aka yi jam'in sa akan a'awat, to kuma meye jam'in ud? Sanda. Shi ma jam'in sa a'awat ne. Da sai Larabawa suka ce dan kar a je a dinga rikirkicewa, ana so a ce idi idi sai kuma a ce sai a zaci sanda ake nufi, sai suka ce to wannan ya zama a'ayat a madadin a'awat. To amma akwai abubuwa da yawa da ake kiransu da suna idi. Akan ce idi ana nufin abin da zai iya bijiro maka na farin ciki ko na baƙin ciki, kamar yadda Mutanabbi lokacin da yayi wata waƙa ya zagi Kafurul Ikhshidi, wannan baƙin sarkin da aka yi wanda ba su taɓa zaman lafiya da Mutanabbi ba. Yace: idun bi ayyati halin utta ya idu, bima madha am bi amrin fika tajdid. Saboda yana ganin kaskantaccen bawa a cewa shi ne sarki, ya ce idun, to wani abu dai na baƙin ciki ko na farin ciki, bi ayyati halin utta ya idu, to ya kai wannan baƙin ciki ko farin ciki da me ka zo mana kuma, bima madha, da irin abin da muka saba na baƙin ciki, am bi amrin fika tajdidu. Abin da yake nufi dai, mun san baƙaƙe Kusan Mutanabbi shi ma balarabe ne mai larabci a zuciyarsa, yana da kyamar baki, musamman kuma da irin tajribar da yake da ita a wancan lokacin. Yace to amma al-ahibbatu fal bayda'u dunahum. To da dai su Saifud Daula ne, yanzu kuma gashi Allah ya nesanta tsakaninmu da su, kafin mu je inda suke sai an bi ta daji. Falaita duna kabidan duna habidu. To su daji ɗaya ne, kai ka ina ma dai Allah ya sa tsakaninmu da kai daji ne, da wani dajin da wani dajin, ya zama ma ba ma ganin ka. Laula al'ula lam tujib bi ma ajubu bihi biha wajna'u harfun wala jarda'u qaidudu. A ciki ne yake cewa la tashtari al'abda illa wal asa ma'ahu innal abida la anjasun manaqidu, ko wani abu dai mai kama da haka. To kowa ya san yadda mutane yake. Kaga idun bi ayyati halin utta ya idu. To kuma sannan duk wani biki ana kiransa da suna idi. Idan ka riski bikin kakan ce ayyattu ta'yidan, bi ma'ana na riski wannan bikin, na halarce shi. Ubangiji subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin suratul an'am: walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Walau ruddu la'adu min al'audati, kaga abin da zai je ya dawo kenan. A bisa waccan ma'anar da muka faɗa ta cewa idi yana nufin abin farin ciki ko abin baƙin ciki, Yazid ibn al-Hakam al-Thaqafi yana yaban Sulaiman ibn Abdul Malik yake cewa amsa bi asma'a hadha al-kalbu ma'muda idza aqulu saha ya'taduhu ida. Kaga a nan al-eid abin da yake nufi shine abin da yake bujurowa zuciya. Ta'abbata sharran, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya wanda ya mutu shekara 80 kafin hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za sa ya zo ya riski labarin sa ne, na ɗan taɓa ba ku labarin sa. Ta'abbata sharran Sabit ibn Jabir, ɗaya daga cikin sa'alikul Arab, mutumin Abu Kabir al-Hudhali. A cikin wata kafiyarsa, wata waƙa kafiya ke cewa ya idu ma laka shauqun wa iraqu wa marru tayfin ala al-ahwa'i turraqu. Abin da ke nufi da idi a nan dai shine bakin ciki da farin ciki. To amma ga baki ɗaya daga baya sai kalmar idin ta karkata zuwa ga abin da yake na farin ciki, wanda kuma ake yin sa saboda raya wata al'ada mai kyau. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci idi a cikin Alqur'ani a wuri ɗaya. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا. كاغني الله كسوكا mana da kabaki daga sama. Idan ka saukan mana da kabaki daga sama, takunu lana idan, wannan kabakin, ranar kabakin za mu mai da ita ta zama ranar biki wanda za mu dinga maimaita shi duk shekara. Kaga ma'anar idi ta fito kenan. Takunu lana idan, ita wannan abin nan din za ta zame mana ranar da za mu dinga maimaita biki, muna kuma gode wa Allah maɗaukacin sarki akan irin baiwar da kai mana. Saboda haka a nan za mu iya cewa idi shine wani biki da ake yin sa bisa al'ada, wanda akan yi shi duk lokaci bayan lokaci. Wanda mu a musulunci muna da idin babbar sallah da kuma idin ƙaramar sallah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama ya sunnanta mana. An shar'anta idi a Madina a shekara ta 2 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Ibn Hajar Allah ya ji kansa da rahama a cikin At-Talkhis ya faɗa. Hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud da Sunani Tirmidhi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo Madina. A lokacin sai ya tarar da mutanen Madina sun ware wa'yansu kwanaki guda biyu a shekara da suke yin wasan al'adu a wannan kwanakin. A yi hawa, kamar mu yanzu sai a ce a yi hawan kaza, a yi hawan kaza, to sun ware wa'yannan kwanakin.
Sai manzala suma ya hana su, yake ce musu qad abdalakumullahu subhanahu wa ta'ala bihima khairan minhuma. Ku aje wa'annan kwanaki guda biyu, Allah ya ba ku, ya musanya muku da wa'anda suka fi su alkhairi, yawmal fitr wa yawmal adha, ranar babbar sallah da ranar karamar sallah. Wannan hadisi ne ingantacce, Ibn Hajar ma a cikin Bulugul Maram ya ambaci ingancin sa. Shi yasa Imam As-San'ani a cikin Subul Salam yake cewa wannan hadisin yana nuni akan cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi wannan magana ne mubasharatan bayan ya zo Madina, kamar yadda zamu ga yake cewa faƙala da ya ga suna yi nan take sai ya ce musu.
نعم.
To Imam Malik ce ba nan sai mu je babu.
نعم.
Babu al'amalu fi ghusl al-eidaini wan nida'i fihima wal iqama. Babin da yake magana akan dama wannan babi ɗaya ne ya kawo shi, kuma hadisi asar ɗaya ya kawo, ba ma hadisi ba. Yake cewa babin da yake magana akan yin wanka ranar Juma'a, a yin wanka ranar Idi, da kuma za a yi kiran sallah in za a yi sallar Idi kuma a yi iqama, ko kuma kawai da an zo masallaci shikenan. Na'am, tafadhal.
نعم. قال الإمام عبيد الله بن يحيى رحمه الله: حدثني يحيى عن مالك أنه سمع غير واحد من علمائهم يقول: لم يكن في عيد الفطر ولا في الأضحى نداء، لم يكن في عيد الفطر ولا في الأضحى نداء ولا إقامة منذ زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم.
Na'am.
قال مالك: وتلك السنة التي لا اختلاف فيها عندنا.
Na'am. Qala al-imam Ubaidullah ibn Yahya: wa haddathani an Malik annahu sami'a ghayra wahidin min ulama'ihim. Yake cewa jiya Hayan Laisi yace Malik ya gaya mana cewa ya ji mutum ba ɗaya ba cikin malamansu na Madina. Ba mutum ɗaya ya ji ba, ya ji su da yawa, kowannensu yana cewa lam yakun fil fitr wala wal adha, lam yakun fil fitr wal adha nida. Ranar Idi, ranar sallah babba da ranar sallah ƙarama, ba a yin kiran sallah. Misali ka ce to a yanzu ba za mu fita masallacin Idi ba sai mun ji an kiran sallah, to ba a yin kiran sallah. Wala iqamatun, kuma ba a yin iqama, da an zo masallaci ba a yin iqama. منذ زمان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى اليوم، tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Qala Malik: wa tilka sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana. Imam Malik to wannan ita ce sunnar da ma babu ma saɓani akan ta. To wannan Imam Malik ya kawo shi hakan nan, za mu iya cewa maqtu'an, saboda Imam Malik tabi'i ne, amma ya zo marfu'an min hadith Ibn Abbas wa Jabir da Abdullah radiyallahu anhum jami'an inda al-Bukhari wa Muslim. To abinda wannan hadisi yake nunawa shine ba a yin kiran sallah kuma ba a yin iqama a idi, la na karamar sallah wala na babba. Abul Walid al-Baji a cikin al-Muntaqa yake cewa, kamar yadda yake nan, yake cewa hadal hadith, yace wannan hadisi wa in lam yusnidhu Malik illa annahu yajri indahu majra al-mutawatir min al-akhbar. Wannan hadisin dai kun ga dai Imam Malik bai ce manzon Allah ya ce, bai ce wane ya gaya min shi kuma ya ji daga wani manzon Allah ya ce, kun ga bai ba ko? Amma wannan ƙarfin sa ya kai, ya ma fi ƙarfin wanda aka ce haddasana wani an wani an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya? Saboda Imam Malik malamansa dukkan su yau tabi'ai ne yawancin su. Su kuma duka waɗanda suka yi karatu a wajen su ko dai manya manyan tabi'ai ko sahabban manzo Allah su ma. Dan haka da sahabban da tabi'an manyan da na tsakiyar da ƙananan da tabi'ut tabi'inan duk an waye gari haka ake yi. To dama kuma ƙarshen ai ƙarfin da hadisi yake samu ya buwaye shine ya zama mutawatir. To wannan ma matsalar mutawatira ce. Saboda tawaturuha aghna 'anil bahth an isnadiha.
لأنه ذكر أنه سمع من غير واحد من علمائهم، ولا يقول ذلك إلا من سمعه من عدد كثير، والعلماء الذين سمع ذلك منهم هم التابعون الذين شاهدوا الصحابة وصلوا معهم وأخذوا عنهم وسمعوا منهم. وقد قالوا لم يكن أي إنه لم يكن ذلك منذ زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم، فأضافوا إلى زمان النبي صلى الله عليه وسلم وأنهم حققوا الخبر بذلك وأثبتوه باتصال العمل به. Kaga wannan sun tabbatar da cewa lalle abin nan haka yake, ba tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kiran sallah a sallar Idi da kuma sallar Idin karamar sallah da sallar babba, ila akhir ma zakara rahimahullahu ta'ala. To kuma wannan shine ra'ayin Imam Malik, kuma shine ra'ayin jumhur na daga Hanafiya da Hanabila akan cewa ranar Idi kawai da an zo masallaci ta da sallah ake yi, ba a yin iqama, sabanin raguwar salloli. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar Idi ba tare da an yi kiran sallah ba, ba tare da an yi iqama ba. Haka Abubakar ma, haka Umar ma, haka Usman ma, dukkan su sun yi sallar Idi, an ga yadda suke sallar Idi bila azanin wala iqama. To kun ga wannan ya zama kenan marfu'i ne na waccan maganar da Imam Malik ya kawo, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
To Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, ya tafi akan cewa yana da kyau a dai sanar da mutane za a tada sallah ta hanyar a ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Kuma Imam Shafi'i sai ya kafa hujja da hadisi mursal daga Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya ji kansa da rahama, kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an yi kiran sallah an ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Amma wannan hadisin mursal ne, kuma mursal din ma na Zuhri. Madama abin da malamai nukat suke cewa marasiluz Zuhri karriyah. Hadisi mursal na Imam Zuhri saboda rashin tabbas din sa, yadda ka san iska ba ta tabbata a wuri ɗaya, to shi ma haka mursalin Zuhri baya tabbata. Amma shi abin da yasa Imam Shafi'i ya faɗa haka, gani ita dai sallar Idi so ake mutane su zo, kuma sallar nafila ce. To ai sallar kusufi ma babu saɓani a wajen malamai cewa ana kiran as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. To tunda aka yi a wannan sallar Idi a sallar kusufi, to dan me ba za a yi a sallar Idi ba, inji Imamu Ash-Shafi'i kenan. Warraji babu kiyasi tsakanin wannan da wannan, tun daga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine gaba da komai. Manzo Allah bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba. Dan haka babu wanda dalili da zai sa kai kiyasi da wata sallah kace ita ana yi, da haka wannan ma ya kamata a yi. Shi yasa Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa rahama, a cikin Zadul Ma'ad yake cewa idan taha ila al-musalli akhadha fi salah, da zarar liman ya fito, idan taha ila al-musalla, da ya fito inda ake yin sallah, to kawai a tada sallah. Ba wajen a ce jama'a ku yi mana iqama za a tada sallah. Kawai liman yana zuwa a tada sallah, min ghairi adhanin wala iqamatin wala qawlin as-salatu jami'a. Ba sai an yi kiran sallah ba, sai an yi iqama ba, sai an ce wai as-salatu jami'a. To amma mu a nan ya shahara kaman a nan kan an yi wani ladan mai barkwanci, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Shi kuma da zarar liman ya fito sai ya ce a tsaya, a tsaya jama'a. Kuma har yawanci ladanai ma sun kwaikwayi wannan a tsaya. Gaskiya ita ma ba ta cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma da yake wanda ya fara din ai ba malami ne na fiqhu wanda in yayi abu za a yi koyi da aikinsa, sai dai in ya jingina abin zuwa ga wani malami da ya koya a wajensa. Shi in yana da uzuri na rashin sani, to wanda duk ya sani mu ba shi da wani uzuri.
Kaka ce a abinda isa saboda mutane ai da an tashi ana jin liman ya ce Allahu akbar, to kowa ya san ai an tsaya. Maganar ka zo kai kuma kai ne ladan, kuma yawanci ma wanda suka fi wannan kirinkin sai a masallatan mu na Ahlus sunna. A tsaya jama'a, a tsaya, tsaya, ba a wannan a sallar idi. Wannan ita ce koyarwar sunna. Kawai da zarar liman ya fito, to ko makaho bai gan shi da idansa ba zai ji an ce Allahu akbar, to ya san an tsaya. An fahimta ko?
Na'am.
Haka Ibn Qayyim yake cewa, Allah ya ji kansa da rahama, Was sunnatu la yuf'alu shay'un min zalika.
Amin.
A sunna duk ba a yin wannan. Walam yakun huwa wala ashabuhu yusalluna idan tahaw ila al-musalla shay'an qabla as-salati wala ba'daha. Kuma ko sallan nafila ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa duk in sun zo suna zuwa kawai abin da suke yi dorawa ake yi a ci gaba da sallah. Al-Imam Al-Azim Abadi a cikin Aun al-Ma'bud da Al-Mubarakfuri a cikin Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmizi da Imam Shawkani a cikin Nail al-Awtar, dukkan su sun ambata daga Ibn Abi Shayba, Allah ya ƙara yadda a gare, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito a cikin Musannaf, kuma hadisin haƙƙan yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba bi sanadin sahih daga Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya ƙara, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce farkon wanda ya fara zuwa da bid'ar yin kiran sallah a Idi shine Muawiyatu ibn Abi Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shine farkon Muawiyatu ibn Abi Sufyan din, amma waɗanda suka yi ruwayar ba waɗanda za a amince da su ba. To wannan ɗaya daga cikin maganganun malamai kenan akan cewa a sallar Idi an fara yin iqama a cikin. To tabbas an ɗan samu saɓani tun bayan tafiyar al-khulafa'ur rashidun, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu. To rikice-rikicen da suka faru tun daga kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, zuwa halifancin Sayyidina Aliyu, sun yi tasiri ƙwarai da gaske. An ga canje-canje daga lokacin Muawiya ibn Abi Sufyan. Wani canjin mujarradin ijtihadi ne na sahabi, musamman akan abin da yake da alaka da mulki, kuma sai ya zama ijtihadi ne bisa kuskure saboda akwai abin da ya saba masa na nas. To har yanzu ba a taɓa rawaitowa cewa akwai wani abu da Muawiya ibn Abi Sufyan ne wanda ya saba wa nassi aka gyara masa yaki gyarawa. Bal ma yana rubutawa, yana turawa, yana aikawa zuwa ga waɗanda san za su yi masa nasiha akan su yi masa nasiha. Kuma da yake sahabbai suna yin abu dan Allah ne, ba wai so suke yi su gaya wa duniya cewa mu dai mun yi namu ba. Saboda suna samun hanyar da tafi dacewa wajen yi wa shugabanni wa'azi ta hanyar zuwa su gamu da su isu isu. In suka ga cewa sun gaya wa shugaba, shi kuma ya kawo musu nasa dalilin, wataƙila zama shugaban ya fi su ƙarfin hujja, ko kuma ya zanto tunda shugabannin su ma malamai ne, ko kuma a'a shi shugaban yana da wata shubha da ya riƙe yake ganin akan daidai yake, to ba sa fitowa su ce bari su yaƙe shi, ballantana ma in sun san abin da ya kafa hujja da shi a ganin sa dalili ne, su koma su gaba da masa addu'a. Idan kuma sun tabbatar da cewa abin da yake kai din ba daidai ba ne, to ba su yi masa biyayya akan ba daidai ba wajen saba wa Allah, amma ba sa fitowa su raba kan jama'a. Sannan da yawa daga cikin abubuwan da ake nakaltuwa a ce Muawiya yayi, kusan mafiya yawancin su in dai kaga sun saba wa shari'a ƙarya ne. In ka bibi isnadin a hankali zaka ga ƙarya ne. In kuma isnadi ya inganta, to wataƙila kafin ya san hukuncin abin nan, in ya sani yana daina. In kuma kaga har rayuwarsa ya gama bai daina ba, to wataƙila shi yana da wani abu da ya riƙe a zatansa wannan abin shine daidai, ko kuma akwai wata maslaha da bata bayyana ga ragowar mutane ba, shi kuma ta bayyana gare shi. Amma duk da haka zai iya yin kuskure, inda sahabbai a jumlace gaba ɗayansu ne ba sa tafiya akan kuskure. Saboda in suka tafi a kuskure, al'umma Annabi sama za ta ɓata kenan. Amma a ɗaiɗaikunsu kowannensu akwai yiwuwar ya faɗa kuskure, amma dan kasancewa kowannensu zai iya faɗawa kuskure ba shi yake nuna cewa kuma kowa zai iya cewa wane ya kuskure ba.
Tunda yanzu aka ce maka nemo kuskuren Sayyidina Abubakar, wataƙila haka mutu ba lalle ka samu ba. Nemo mana kuskuren Sayyidina Umar, ila sai kai tafiya, kai tafiya baka samu ba. Amma dai ba abu mamaki ba ne in aka samu duk wani mutumin da ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a kankin kansa zai iya yin kuskure, zai iya sanin wani abu kuma ya zama bai san wani abu ba. Amma dai a wannan shari'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani abu da bai sani ba, dan shi ya zo da ita. Kamar ana nuna mun cewa lokaci yayi, wannan shine ƙarshen abin da muka karanta a wannan hadisin guda ɗaya. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.